Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Cikin murmushi take yi mishi barka kafin ta ce, "I za ka iya shiga, komai normal. An jima kaɗan za mu ba ku sallama." Daga ita har bebin suna cikin ƙoshin lafiya. Cikin zumuɗi da murmushin da ya kasa ɓoyuwa ya ce, "To shi kenan dakta, muna godiya sosai fa." Daga haka bai jira cewarta ba ya nufi ɗakin. Kwance take a kan gado tana sauke ajiyar zuciya, idonta a lumshe suke. Kamar mai bacci, sai dai ba bacci take ba, tana tunanin irin azabar da ta sha a wajen haihuwa. Tabbas ta yarda ba wani ɗa da zai iya biyan iyayen shi wahalar da suka yi da shi, komai ya yi musu kuwa. Wani so da tausayi da girman mahaifiyarta ta ƙara gani da tunanin ƙila ma wahalar da ta sha wajen haihuwarta ya fi wannan. Lallai ya zama dole da ta yi wa iyaye ɗa ya yi wa iyayen shi biyayya matuƙar yana son ya gama da duniya lafiya. Jin an turo ƙofar ɗakin ne ya sa ta buɗe idanunta a hankali. Idanunta ne suka faɗa cikin nashi, yana aika mata wani tsadadden murmushi. Ita ma murmushin ta mayar mishi cike da ƙaunar shi. Da sauri ya ƙaraso inda take. Ya tayar da ita, ya rungume ta ƙamƙam a jikin shi tare da goga hancin shi bisa dokin wuyanta. Cikin muryar shi mai cike da farin ciki ya ce, "I love you so much, pretty. Kin bani farin cikin da tun bayan mutuwar mahaifina ban sake jin makamancin shi ba. Na gode miki sosai, Allah ya sa baɗi iwar haka ki samo min wani bebin. Ina son yara sosai wallahi." Da sauri ta ture shi daga jikinta tana hararar shi ta ce, "Wallahi ba amin ba. Dan kai baka san wuyar da ke cikin haihuwar ba ne ko? Anya Habibu ka ga halin da na shiga kuwa? Na san in kai ne ka sha wahalar nan ba za ka yi maganar wata haihuwar nan kusa ba." Dariya ya sanya mata ya ce, "Ke dai an yi raguwa kam. Sai ka ce ke kaɗai kika yi ciwon? Ina jin na ma fi ki jin ciwon nan a jikina. Sunan kawai ke kike naƙudar ne." Ai kuwa nan suka fara gardama, shi yana cewa ya fi ta jin zafi a cikin zuciyar shi. Ita tana cewa ta fi shi ita da ta ji zahiri. A haka su Mamma suka shigo ɗakin, Zee na ɗauke da jaririyar, da sauri ya matsa daga mannewar da ya yi mata yana sosa kanshi. Hararar shi Mamma ta yi yayin da Gwaggo Hafsatu da Zee ke mishi dariya. Zee rungume ‘yar uwarta ta yi cike da farin ciki yayin da Laurat ke cike da tausayin ‘yar ƙanwar tata da addu'ar ita ma Allah ya sauke ta lafiya. Kafin ka ce mai ‘yan uwa da abokan arziki sun cika asibitin, duk wanda ya ɗauki jaririyar ji yake kamar kar ya bayar da ita tsabar yadda take da wani irin kyau mai shiga zuciya. Angon ƙarnin yana manne da matar shi, duk wanda ya zo ganin baby sai dai ya ganta a hannun shi ya tafi. Gaba ɗaya ya hana su sakat sai da Mamma ta yi mishi jan ido sannan ya bar ɗakin. Ƙarfe 11 PM Hisham ya matsa aka ba su sallama, kasancewar daga uwar har ‘yar ba wata matsala a tare da su, suka tattara suka dawo gida. A cikin daren Mamma ta tafasa ruwan zafi ta yi wa Laurat wankan jego mai kyau, ta gasa mata jikinta yadda ya kamata. Bebin ma wanka ta yi mata da ruwa masu zafi, ta gasa ta tsaf ta shirya su, sannan suka yi shirin barci. Jifa take da duk abin da ke falon, tana sanye da gajeren wando wanda da kaɗan ya wuce gwiwarta. Sai wata farar shima mai hannun bireziya, gaba ɗaya kayan sun fitar mata da cikakkiyar surarta. Gashin kanta a barbaje duk ya yamutse ya rufe mata fuska tsabar fitinar da ke cinta yau. Gaba ɗaya ta hargitsa falon, komai na cikin shi ta fasa shi, inda gaba ɗaya ta ji wa hannuwanta ciwo har jini na zuba. Duk wannan haukar da take yi Momi na tsaye tana kallon ta, idanunta sun rine sun yi jajir tsabar tashin hankalin da take ciki. Ta yi ta yi ta raba Amna da fashe-fashen da take yi har ta gaji, ta sa mata ido. Dan lamarin yarinyar ya fara bata tsoro kamar wadda ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da take nanatawa. Suna haka daɗin Zayyan ya shigo a hargitse. Kallon yadda ta yi wa falon ya kafin ya nufe ta, a hasale ya fusgo ta ya kifa mata kyakkyawan mari biyu, hagu da dama, wanda ya sa ta sakin wani razanannen ihu. Jin waɗannan zafafan marukan a bazata, don sam bata ga shigowar daɗin nata ba. Tuni ta zube a wajen tana sakin ihun azaba. Cikin matuƙar ɓacin rai ya fara magana. "Wallahi tallahi in har baki shiga hankalinki ba sai na canza miki kamanni, shashashar banza kawai. Ke in banda kike ‘yar iska ki rasa wanda zaki so sai wanda ya kashe miki ɗan uwa tilo ɗaya.
Da kike da shi kuma yake shirin ganin bayana? To ina son ki sani kaf duniya ba ni da maƙiyi kamar shi. Kuma wallahi yadda ya kashe min ɗa, ni ma haka zan kashe shi. Gara ma ki sama wa kanki lafiya don wannan yaron lokaci ƙanƙani ya rage mishi a duniya. Ya faɗa yana huci. Cikin tsananin kukan da take yi ta fara magana, wallahi duk lokacin da ka kashe shi to sai na kashe ka. Kuma na kashe kaina, ni shi nake so, babu ruwana da abin da yake tsakaninku. Kuma wallahi sai na gaya mishi duk wani shirinku a kan shi. Ai na ji komai, na ji duk abin da kuke ƙullawa a kan shi. Tas! Ta ji ya sake wanka mata mari. Kafin cikin ɗacin zuciya ya fara janta zuwa sashin shi. Da ƙyar Momi ta motsa daga mutuwar tsayen da ta yi tun lokacin da ta ji Amna na iƙirarin kashe mahaifinta da kanta. Hannu ta ɗaura saman kanta tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, na shiga uku. Yau me nake ji, me kunnuwana ke jiye min? Allah ga ni gare ka. Wannan wace irin musiba ce? Da sauri ta mara musu baya har tana buga tuntuɓe, shigar ta sashin nashi ya yi daidai da ficewar shi daga ɗayan ɗakin. Janyo ƙofar ya sanya mata key, sannan ya cire key ɗin ya sanya a aljihun shi. Ko kallon ta bai yi ba ya fita fu daga sashin inda ya bar gidan ma baki ɗaya. Yana tunanin irin hukuncin da zai yi wa yarinyar nan. Ya zama dole ya yi wani abu a kai tun kafin ta lalata mishi shirin shi akan wata banzar soyayya tata. Amna kuwa iya ƙarfinta take dukan ƙofar tana yi tana ihun kuka da kiran ya zo ya buɗe ta. Ragab Momi ta zube a tsakiyar falon tana sakin wani marayan kuka. Kai mamma, wallahi ba zan iya nesa da su ba. Kawai ki ba su haƙuri don Allah. Ai ke ma za ki iya kula da su, please mamma. Hararar shi tai ta ce tunda a kanka aka fara ai sai ka hana. Ka ji ni da yaro da neman fitina sai ka ce a kanka aka fara haihuwa. Duk ka bi ka wani susuce sai ka ce wani zai ƙwace maka ‘yar ne. To ni ba ruwana, tunda al'ada ce ka bar ta ta je wankan gida. Dududu kwana nawa ne za su dawo? In har ba za ka bar ta yanzun ba sai a ba su haƙuri har a yi suna, in ya so in an yi suna sai ta je wankan gidan. Da sun yi 40 sai su dawo. Kai ina mamma, wallahi ni ba inda matata za ta je. Don wallahi in ma ta je to binta zan yi mu zauna a can. Ba ruwana. A to gara ma su bar ta a ɗakinta don ita kanta ba son zuwan take ba. Baki mamma ta riƙe tana danne dariyar da ke taso mata ta ce to kai kuma uban waye ya gaya maka ba ta son zuwa? Kuma kai yanzu saboda kawai da kai da kunya kun yi hannun riga sai ka tare a gidan su matarka? To Allah ya kyauta maka. Ni dai ba zan hana su tafiya da ita ba in dai sun so. Tunda ba a kanka aka fara ba, don haka ni tashi ka bani gu, bacci nake ji. Cikin fushi ya tashi yana tura baki kamar wani yaro ya bar ɗakin na mamma. Yana faɗin ai na san abin da zan yi. Yana shiga ɗakin shi ya ɗauki wayar shi ya kira surukin shi mahaifin Laurat. Assalamu alaikum. Aka faɗa bayan an ɗaga wayar. Wa alaikas salam baba, barka da safiya, ya gida? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Hisham, ya amaryar tawa, kuna lafiya dai? Lafiya ƙalau alhamdulillah Abba. Ɗan shiru ne ya biyo baya kafin ya daure ya fara magana. Dama Abba akan maganar zuwanta gida ne shine na ce me zai hana a bar ta ɗakinta. Tun daga mamma na san za ta kula da su sosai. Kuma Abba kaga dakata Hisham. Abba ya katse shi da cewa hakan na fahimce ka. Tunda ka fi son matarka a kusa da kai to ba matsala, na san duk abin da za a yi mata a nan to mamanku za ta yi mata fiye da shi ma. Don haka ta yi zamanta tunda al'ada ce kawai ba addini ba. Kamar Hisham zai duƙa mishi a wayar sai faman zuba godiya yake cike da farin ciki. Nan suka yi sallama ya kashe wayar tare da cewa yes, ka kyauta min Abba, Allah ya biya ka. Lokacin da Abba ya kashe wayar murmushi kawai suka yi wa juna shi da Ammi dan ta ji komai da suke tattaunawa. Cikin murmushi ta ce yaran zamani kenan. Shi yanzu ko kunyar kiranka da wannan maganar bai yi ba. To su sha zamansu don in dai Hajiya Maryam ce ba ni da haufi a kanta, za ta kula da ita fiye da yadda ni zan yi. Allah dai ya ƙara ba su zaman lafiya ya tsare su daga sharrin maƙiya. What? Kana nufin duk abin da muka tattauna wannan yarinyar ta ji? Miƙewa tsaye ya yi ya fara safa da Marwa hannuwan shi goye a bayan shi ya ce, ka san dai hukuncin duk wanda ya san sirrinmu ko?
Ka sani kisa ne, don babu shegen da za mu ƙyale ya zubar mana da mutuncinmu a idon duniya, wanda kowa yake mana kallon mutanen kirki. To ba za mu taɓa bari duniya ta san asalin waye mu ba. Don hakan ina sauraron ka, wane mataki kake shirin ɗauka a kan hakan? Kar ka manta, ni ma ɗana da ya gane ko waye ni kuma hankalina ya kasa kwanciya da shi, saboda ya cika faɗin Allah ya ce Annabi. Ya ce da kaina na sa aka kashe min shi don zan iya jurar rashin shi amma ba zan iya jurar rasa mutuncina da ƙima. Numfashi Alhaji Saminu ya sauke ya ce, "Oga, a yi haƙuri, ka ga ita kaɗai na mallaka a halin yanzu. Amma zan san matakin ɗauka don ko gidan ba za ta sake fita ba. Sannan zan ƙwace duk wayoyinta, sannan zan sa a rufe mata baki a kan wannan maganar." To shi kenan, ka tabbatar ka yi abin da ya dace dai. Insha Allahu oga, don na samu labarin ma an yi mishi haihuwa. Sai na yi wa yarinyar yankan rago a gaban shege wallahi. Shi ya sa gaba ɗaya na matsu a gama wannan binciken na ga bayan ɗan iska. Ko hankalina zai kwanta, amma da yake ƙwaƙwalwar kan shegen tana ja har yanzu mun kasa gano abin da muke son ganowa a game da shi. Kar ka damu, saura ƙiris ya shigo hannu. Lokacin ba yankan rago ba, ko gasa yarinyar kake so ka yi ka cinye kana da dama. Ya faɗa yana sakin dariya, inda shi ma Alhaji Saminu ke yin dariyar. Daga haka dai suka ci gaba da yin ƙulle-ƙullensu. Shagali sosai ake yi yau kwana 5 da haihuwa. Hisham ya yi ƙoƙari sosai wajen danƙara wa matar tashi da 'yar shi kayan barka na gani na faɗa. Set biyu na akwati, ɗaya na Laurat, ɗayan na baby. Babu ce kawai babu a ciki. Mamma ma ta yi nata kaya, haka ma iyayen Laurat ɗin da Zee da abokan arziki ko ta ina samun gudunmawa suke. A gaskiya ba abin da za mu ce ma 'yan uwa da abokan arziki sai godiya. Sun samu alkhairi sosai a wannan haihuwar. Washegarin daren suna, 'yan Sokoto suka dira a gidan iyalan Baffan su Hisham tare da Inna Asabe sai wasu daga cikin dangi. Haka ma ɓangaren Laurat 'yan uwanta na nesa duk sun fara zuwa kafin ka ce me. Gida ya kacame da hayaniyar 'yan biki. Wannan ya sa dole Hisham ya bar gidan ya nufi gidan su Ibrahim domin ƙara tattaunawa a kan abubuwan da za su buƙata gobe a wajen suna. Washegari da misalin ƙarfe 8:30 aka raɗa wa yarinya suna, inda ta ci suna Fatima, ana kiranta Muniba. Daga nan aka zarce da shagalin suna, inda abokan Hisham suka kama waje. Suka shirya 'yar ƙwarya-ƙwaryar liyafa don taya shi murna, wanda mafi yawansu duk abokan aikin shi ne. Nan dai aka ci aka sha aka watse. Ɓangaren mata ma haka ne, sun yi bikinsu cikin farin ciki da murnar ƙaruwar da aka samu. Mai jego tamkar tauraruwa haka take haske a wajen, tana cikin shiga ta alfarma ita da jaririyarta sun sha gold, wuya da hannu sai walwali suke yi kamar ka sace suka gudu. Haka aka yi ta gudanar da shagalin biki har zuwa yamma kafin mutane su fara watsewa. Bayan wata 2 da sati 2. Har zuwa wannan lokacin su Alhaji Saminu na biye da duk wani motsin Hisham, duk wani shige da ficen shi a tafin hannunsu yake. Sanya idon da suka yi a kan shi ya sa daidai da wani babban motsi ya yi to kamar a gabansu ya yi. Bayan nan sun haɗa kai da wasu daga cikin jami'ansu an sanya mishi wata 'yar ƙaramar kyamara a ofis ɗin shi don kula da duk wani motsin shi a ofis ɗin. Sai dai duk tsananin binciken da suke yi sun kasa gano komai game da abin da suke son su sani ɗin. Wanda har ya sa suka fara tunanin ko dai ya nemi musu barazana ne kawai ba abin da ya sani a kansu. To amma in haka ne me zai sa tun farko ya yi maganar? Me zai sa ya nuna ya san ɓoyayyiyar harƙallarsu? Dole akwai abin da ya sani kuma za su gano shi ko ta yaya ne. A ɓangaren Hisham ma hakan take, sosai yake zurfafa bincike a kansu, sannan abin da ba su sani ba shine duk wata bibiya da suke mishi yana sane. Abin har mamaki yake ba shi yadda suka hana kansu sakat a tsawon watannin nan. Sosai ya haɗa duk wasu shaidu a kansu inda yake aiki tare da amintattunsa Jafar da Asmi, wanda sun kasance ƙwararru ne a harkar kwamfuta, sai dai duk abin da suke yi suna yin shi ne cikin taku da sanin makamar aiki. Sam ba su yarda su yi wata magana da ta shafi wannan kes ɗin a ofis ko a waya ba, sanin cewa akwai idanu a kansu. Abu ɗaya ne yake son ya sani shi ne mene ne shirinsu a kan shi, don ya kasa fahimtar me suke nufi ne. Ya sha ɗana musu tarko don ya gani ko rayuwar shi suke nema, amma sai ya ga ga dama sun samu da za su iya kashe shi, amma sai ya ga ko kusa ba su yi yunƙurin hakan ba. Wannan ya sa ya tsaurara bincike sosai don gano manufarsu a kan shi.
Yau ma zaune yake a ɗakin shi, bacci ya ƙaurace wa idanun shi tsabar tunanin da ya sa wa kanshi. Laura na gefe tana shan baccinta, sai baby Muniba da ke cikin ɗan kyakkyawan gadonta na yara tana baccinta hankali kwance. Dan sam yarinyar ba ta da fitina, ya yi zurfi sosai a tunanin shi har bai san lokacin da Laura ta tashi ba. Ta jima tana kallon shi cike da tausayin shi da soyayyar shi har bata san lokacin da idanunta suka kawo ruwa ba. Ba za ta zo sai ba zato sai ji ta fashe mishi da kuka. A firgice ya juyo inda take tare da ƙarasowa wajenta. Janyo ta ya jikin shi ya rungume ta, a ruɗe ya fara tambayar ta. Yana yi yana dudduba jikinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.